Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmaju. A daidai wannan lokaci a yau da duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka fafata a ƙarshen wannan mako, musamman a ranar Asabar. A yadda mun ga yadda aka ɓarje wasanni da dama, musamman a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, gasar La Liga ta ƙasar Spaniya da ma gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Wanda waɗannan jerin manyan gasanni dai mun ga abubuwan da suka faru daban-daban. Kuma a halin yanzu za mu yi ɗauraya ne dangane da jerin wasannin da aka fafata a ranar Asabar ɗin nan. Kamar yadda ka sani dai, a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tuni karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a karkare shi 0-0 babu ƙwallo a raga, yayin da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka sulhunta kuma suka raba maki, inda a ƙarshe dai an tashi wannan wasa babu ƙwallo a raga a karawar da magoya bayan ƙwallon kafa da dama suka nuna takaicinsu a kai sakamakon cewar karawar wasan bai yi daɗi ba ko kaɗan. Duba da cewar an yi tsammanin jerin ƙungiyoyin guda biyu watakila za su ba da abin da ya fi abin da suka bayar a wannan karawa, saboda jerin ƙungiyar suna fuskantar ƙalubale a wannan kakar ko shakka babu. Amma sai dai karawan ko shakka babu wannan wasa bai daɗi ba ko kaɗan. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool dai, kamar yadda ka sani, a wannan kakar ƙalubale take fuskanta daban-daban. Kazalika Chelsea ma da ke ci gaba da kashe kuɗaɗe a kasuwar musanyar 'yan wasa, ita ma ƙalubalen take fuskanta a daidai wannan gabar. Kuma a wannan wasa dai mun ga abubuwa da dama da suka faru, amma sai dai babu wani abu na musamman da mutane da suka je kallo wanda suke tsammanin zai faru a wannan karawa ya faru. Amma fa sai dai dan wasa Mykhailo Mudryk shi kaɗai ne dan wasan da watakila a iya bayani a kansa, wanda shine zai shafe rabi da kwatan bayanin da za a yi dangane da wannan karawa da Chelsea ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Duk da cewar a farkon wannan wasa na ji mamaki da na ga dan wasa Mudryk a benci ko shakka babu, saboda na yi tsammanin mai horas da 'yan wasan Chelsea Graham Potter zai amfani da damar da yake da shi na ganin ya ba wa ɗan wasan damansa don ganin cewar ya tunkari ɗan wasa James Milner, saboda shekaru da yake da shi da dai sauransu, ƙwarinsa ya riga da ya ja baya, yayin da dole wannan ɗan wasa Mudryk zai ba shi ƙalubale. Amma sai dai Graham Potter ya ajiye Mudryk a benci, inda ya sanya wato jerin 'yan wasansa daban-daban da suka tunkari ƙungiyar ta Liverpool. James Milner dai, kamar yadda ka sani, shekaru sun ja, ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ba shi da cikakken lafiyan fara wannan wasa. Duk da mun ga mai horas da 'yan wasan Liverpool ɗin Jurgen Klopp ya hutar da jerin 'yan wasansa, ko in ce ya sauya tawagarsa ta wasa a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ta Chelsea. Mun ga yadda jerin 'yan wasa irin su Jordan Henderson da shi karan kansa Trent Alexander-Arnold da kuma Joel Matip, da dukkaninsu waɗannan 'yan wasa sun zauna a benci, saboda mai horas Jurgen Klopp yana yunƙurin inganta abubuwa a tattare da ƙungiyar ta Liverpool. Amma sai dai duk da haka ƙungiyar bata samu nasarar doke abokiyar karawanta ba a wannan karawa da suka yi. Mai horas da 'yan wasan Liverpool ɗin da ya ko shakka babu a halin yanzu yana fuskantar ƙalubale kuma yana fuskantar matsaloli da ya kamata ya shawo kansu nan ba da jimawa ba a cikin wannan tawaga ta ƙungiyar ta Liverpool. Kuma kamar yadda ya bayyana bayan karkare wannan wasa, yana fatan ƙungiyar ta Liverpool za ta ɗauki kanta kuma ta ci gaba da wato taka rawar gani da zaran ta wato wannan karawa da ƙungiyar ta Chelsea ya kare, saboda ya ga abubuwa da dama wanda bai tsammanin ƙungiyar za ta iya kawowa cikin wannan kara da ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba, kamar yadda ya tabbatar. Ƙungiyar ta Liverpool mataki na farko shine ko shakka babu dan wasa Ibrahim Konate ya iya ƙoƙarin sa tare da Joe Gomez wanda aka haɗa suka fara murzali da a cikin wannan filin wasa, amma fa sai dai matsalar tana ga guraben zira ƙwallo ne a ƙungiyar ta Liverpool ko shakka babu. Muhammad Salah dai a halin yanzu ya shafe wasanni nawa da dama bai zira ƙwallo ba. Ga dan wasa Darwin Núñez wanda yake ta ci gaba da barin damammakin zira ƙwallo. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar, Darwin Núñez da kuma Muhammad Salah su ne jerin 'yan wasa guda biyu wanda suka fi kowace 'yan wasa barin damammakin zira ƙwallo, ba ma dama kawai ba, manyan damammaki na zira ƙwallo a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Na ɗauka Jurgen Klopp zai amfani da ɗan wasa Muhammad Salah ne a gurbin namba 9, amma sai dai bai amfani da shi a wannan gurbi ba, ya sanya ɗan wasa Cody Gakpo wanda ya shige wannan gurbi tare da Harvey Elliott wanda ya fafata wasa a ɗayan gefen, sai kuma shi Muhammad Salah shi yana wannan gurbi. Ko shakka babu da Darwin Núñez ya iya, ko ce ɗan wasa Cody Gakpo ya iya ƙoƙarinsa a wannan wasa kafin wato ɗan wasa Darwin Núñez ya shiga, inda mun ga irin gudumar da yin yunkurin bayarwa shi ma Cody Gakpo, amma sai dai ya asaran damammakinsa da ya samu. Bayan shigan ɗan wasa Mudryk a wannan karawa da suka yi da ƙungiyar ta Chelsea, ƙungiyar dai ta wato Chelsea ta samu sabon bayani bayan Mudryk ya shiga filin, dan mun ga da ya ba da ƙalubale daban-daban wa Trent Alexander-Arnold tare da James Milner, amma sai dai a ƙarshe ni dai a gani na damar da ya samu nazarar ƙwallo ta iya kasancewa babban dama a wannan karawa, musamman ƙwallo da ɗan wasa wato Hakim Ziyech ya saro masa wanda ya gagara zira wannan ƙwallo, a ƙarshe ƙwallo ta zo ta fita.
Wanda da ya zira wannan ƙwallo, ina ga a iya cewar ɗan wasan ya fara da kafan dama kenan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, amma sai dai hakan bai samu ba. Amma fa duk da haka, a cikin tawagar Chelsea gaskiya tunda take fuskantar wannan ƙalubale tun wasan farko da ɗan wasa João Felix ya fafata, wanda shi ma mun ga dan nuna iyakar iyawansa a cikin wannan kara kaɗan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, babu wani ɗan wasa da nake ganin a 'yan kwanaki masu zuwa idan har ya ci gaba da samun lokacin taka leda zai taka muhimmiyar rawa a ƙungiyar ta Chelsea kamar Mudryk. Ko shakka babu wannan ɗan wasa ne wanda Chelsea ta zuba kuɗaɗe fam miliyan 89 na ganin ta ci fanushi, wato euro miliyan 100 kenan, na ganin ya dangana ƙungiyar ta, wanda ina ganin a ƙarshe dai ƙungiyar ta Chelsea da alama tana yunƙurin cin riba kan wannan ɗan wasa. Idan har Noni Madueke shi ma ya kammala so sheka zuwa ƙungiyar ta Chelsea kuma suka haɗa shi da ɗan wasa João Felix ga kuma wannan ɗan wasa Mudryk, ina ganin ƙungiyar ta Chelsea ɗan wasa Kai Havertz sai dai ya nemi gurbin da zai taka leda ko a'a ya koma zaman benci yana kallon su. Kai Havertz ma dai babu wani abin kirki da ya taɓuka a wannan karawa da ƙungiyar ta Chelsea ta da Liverpool, wanda ƙwallo ɗaya da ya zira aka bayyana cewa akwai satar gida a ciki. Hakan ya sanya wannan abu ne kaɗai ɗan wasan ya a cikin wannan kara da suka yi da ƙungiyar ta Chelsea ko da ƙungiyar ta Liverpool, ko shakka babu a wannan karawa. Bayan shigar ɗan wasa Pierre-Emerick Aubameyang ma dai kusan babu wani sauyi, kusan abin kawai haka ya ci gaba da kasancewa. A lokacin da ƙungiyar ta Chelsea take buƙatar ɗan wasan da zai riƙe mata ƙwallo a gaba, Kai Havertz baya iyawa. A lokacin da take buƙatar wani ya bata wani abu na musamman a cikin tawagar tata, Kai Havertz baya iya bayarwa. Duk da shi ne dan wasan da ya zira ƙwallo ɗaya tilo a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace a makon da ya gabata. A iya cewar da Chelsea a halin yanzu ta fara tsirewa wato shan kayi, inda take samun nasara kuma take yin canjaras. Idan kana so ka san cewar wannan wasa da Chelsea ta fafata da ƙungiyar Liverpool, a iya cewar karawa ne na tsakiyar teburi a halin yanzu, tun daga Chelsea a mataki na 10 ga ƙungiyar Liverpool a mataki na 8. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a halin yanzu bata lashe wasa a gasar ajin Premier ba wasanni uku da suka gabata, yayin da ita ko Chelsea cikin wasanni 11 da suka gabata nasarori biyu kacal ta samu, wanda zan ji mamaki gaskiya idan har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta kasance a cikin jerin ƙungiyoyi da ka iya tunkarar gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. Gaskiya wannan zai zama babban abin mamaki ko shakka babu. Dan kawai ni dai a gani na wannan kara da Chelsea ta yi da ƙungiyar Liverpool na dai asarar lokaci ne, asarar awa 2 ina zaune ina kallon shiriri ta kawai a wannan wasa da suka fafata. Dan ko karawar Crystal Palace ne da wata ƙungiya ko wala Allah Nottingham Forest, wataƙila ya zai iya fin wannan kara daɗi da ƙungiyar ta wato Chelsea ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a filin wasa na Anfield. Za mu jira mu ga mai horaswa Jurgen Klopp irin sauye-sauye da zai yi makonni masu zuwa, musamman a ɓangaren gaba na zira ƙwallo, na ganin ya inganta wannan gurbi kuma jerin 'yan wasansa sun fara zira ƙwallo. Za mu jira mu ga mai horaswa wato Graham Potter shi ma irin sauye-sauye da zai yi a yayin da ƙungiyarsa take ci gaba da cefano 'yan wasa, yayin da ƙungiyar take kasuwa kuma take kashe makudan kuɗaɗe ko shakka babu. Chelsea dai jerin 'yan wasa kusan tara ta ɗiba ƙarƙashin jagorancin Graham Potter a daidai wannan gabar. To mu tsallake wannan kara tsakanin ƙungiyar ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ta Liverpool, a yayin da a ranar Lahadi muna jira muga karawar ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal, Manchester City da Wolves, yayin da Crystal Palace kwa ta tashi 0-0 a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ta Newcastle United. Dangane da karawar Manchester United dai mun ji kalaman mai horaswa Erik ten Hag, inda ya bayyana cewar fa ko da a kakar da ta gabata ne Manchester United ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal ba tare da Casemiro ba. Mun ji kalaman da ya bayan karawar United da Crystal Palace na cewar a wannan kakar ma United ta doke Arsenal ba tare da Casemiro ba. Ya bayyana cewar da ƙungiyar ta Arsenal ta cancanci kasancewa a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, amma fa sai dai ya musu gargaɗi na cewar kungiyarsa ba za ta zo kawai a dake ta ba ne a tashi a wannan wasa. Ya san abin da ya shirya. Mun ga bayanai da suka fito na bayan fage cewar dan wasa Lisandro Martinez ya taka atisaye a karawar da United take shirin yi da ƙungiyar ta Arsenal, inda aka bayyana cewar ya taka atisaye a gurbin lamba 4 wa ƙungiyar ta Manchester United, wanda watakila shine ka iya maye gurbin wato dan wasa Casemiro wanda ya karɓi jan kati aka dakatar da shi daga wannan karawa da United za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Za dai mu jira mu gani Manchester United da ƙungiyar ta Arsenal yayin da ake ta ci gaba da cece kuce tare da samun takun saka tsakanin magoya baya. Kungiyar ta Arsenal dai ba ta da rauni, kowa yana nan, Benjamin White yana nan, Ramsdale mai tsaron raga na nan, William Saliba a shirye ga Gabriel Magalhaes, ga kuma dan wasa Kieran Tierney ko kuma Zinchenko, duk wanda Mikel Arteta ke buƙatar sakawa. Thomas Partey a tsakiyar fili yana nan yana ci gaba da taka rawar gani wa ƙungiyar ta League wato Arsenal, ga dan wasa Granit Xhaka, Martin Odegaard duk suna nan, wato Gabriel Martinelli, gabaki ɗaya Bukayo Saka da kuma dan wasa wato Eddie Nketiah.
Dukkanin suna nan, duk da cewar Gabriel Jesus bai murmure ba kuma ya dawo taka leda ƙungiyar ta Arsenal ba har yanzu. Za dai mu jira mu gani wannan wasa da ƙungiyar za ta fafata, yayin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City za ta yi fatan cewar za ta rage tazarar da ke tsakaninta da ƙungiyar ta Arsenal a yayin da za ta kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves da wato misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwan za su kasance tsakanin waɗannan wasanni da za a fafata, inda ita ma Manchester United din tana sanar da cewar idan har ta samu nasara za ta rage tazarar da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ko shakka babu. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai gudana tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Wasan hamayya ƙasar Ingila, birnin London, filin wasa na Emirates, ƙarfe 3:30 ko ce ƙarfe 5:30 ka afuwan agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi kenan a daidai wannan lokaci. Mu tsallake wannan wasa da aka fafata, yayin da a ranar Lahadin ma dai a gasar ajin La Liga ta ƙasar Spaniya za mu ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yayin da za ta kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe a wasan da za su fafata, inda ita ma Real Madrid za ta karɓa kuncin kunci, za ta dangana filin wasa na Athletic Club dan ganin ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Athletic Club din kenan a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi. Tuni muga kalaman mai horo zuwa Carlo Ancelotti na cewar dan wasa wato Tchouameni, wanda ake ci gaba da cece kuce a kansa yayin da aka gan shi a filin da wato aka fafata wasan ƙwallon kwando, inda a nan aka ga dan wasan ya dangana, duk da cewar bayanai sun fito dan wasan yana ɗauke da rauni ne, wanda hakan ya sanya ya rasa wannan karawa da Real Madrid ta duke Villarreal da kuma sauran wasanni da ƙungiyar ta fafata tun bayan wasan da ta fafata da ƙungiyar ta Villarreal a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Carlo Ancelotti ya bayyana cewar dan wasan kuskure tafka, kuma ya fito karar a fili ya ba da haƙuri, inda yake fatan cewar dan wasan a mako mai zuwa zai dawo ci gaba da tallafa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kamar yadda ke tunani. Kazalika ma dai Barcelona tana sane da cewar idan har ta doke abokiyar karawanta, matsin lamba za ta sanya akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda ita za ta fafata wasa da misalin ƙarfe 9 a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Barcelona ne har yanzu za ta kasance ba tare da dan wasan da Robert Lewandowski saboda dakatarwa da ke fuskanta, a yayin da bayanai suke ci gaba da kai kawo akan ƙungiyar ta Barcelona. Idan baka manta ba dai, kafin wasannin gasar cin kofin duniya an ba Robert Lewandowski jan kati na ƙungiyar ta Barcelona. To Real Madrid ma dai zamu jira mu gani a yayin da dan wasan ta Karim Benzema a halin yanzu ya dawo kan ganiyarsa, kuma yake ci gaba da yunkuri na ganin ya tallafa ƙungiyar ta rage tazarar da ke tsakaninta da ƙungiyar ta Barcelona a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kamar yadda muka yi bayani a wato ranar Juma'a nan da ta gabata. Kazalika ma dai a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, Victor Osimhen, daga an yi maganar gasar cin kofin wato Serie A ta ƙasar Italiya, dan wasa ɗaya ne zai yake zuwa ran mutane a halin yanzu, Victor Osimhen, saboda irin rawar da ke taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a gasar ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Ko shakka babu Osimhen yana taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a wannan kakar, tunda mun gani kamar yadda na faɗa shi din ma a ranar Juma'a, da alama dai dan wasan da yiwuwar zai zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Spezia da ƙungiyar ta Napoli za ta fafata da ita. Kuma ko shakka babu dan wasan dai bai bani kunya ba, inda ya taba zare a karawar da ƙungiyar ta Napoli ta yi da ƙungiyar ta Spezia, inda ƙungiyar ta Napoli a halin yanzu take ci gaba da tserewa kungiyoyi a gasar cin kofin wato Serie A ta ƙasar Italiya. Yayin da aka dakatar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus, ko in ce aka hukunta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus dangane da takaddunta da ta fitar na kuɗaɗe, kuma an bayyana cewa ta karya wasu dokoki wanda wato aka tsara a gasar ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan da ita ce a mataki na biyu a teburin gasar ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, maki 12 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Napoli dai ta kai maki 50 a gasar ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, inda dan wasan ta kwa Victor Osimhen ya zira kwallaye 14 a gasar. Idan baka manta ba dai Victor Osimhen ya samu rauni a wannan kakar, wanda hakan ya sanya ya fuskanci wasu ƙalubale kuma ya rasa wasu wasanni, amma halin yanzu ya dawo ya ci gaba da taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a gasar ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Za dai mu jira mu gani shin ya abubuwan za su kasance a wannan gasa, a inda ƙungiyar ta Napoli take yunkurin kai bantanta karo na farko bayan shekara da shekaru a daidai wannan lokaci a gasar ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Kazalika ita ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus, wanda halin yanzu ta koma mataki na 10 a teburin gasar ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya bayan wannan hukunci da aka mata, inda ta bayyana cewa tana jiran dalilai da za a rubuta a turo mata na tabbatar da cewa ga dalilin da ya sanya aka dakatar da ita kuma aka hukunta ta a gasar ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Juventus dai za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, ko ce da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Atalanta a daidai wannan lokaci a ranar Lahadin nan.
Kuma za mu jira mu ga shi ma dan wasa Ademola Lookman irin martani da zai mayar wa irin rawar da Victor Osimhen ya taka a karawar da ƙungiyar ta wato Napoli ta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Spezia, tunda waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu na Super Eagles ta Najeriya su ne 'yan wasan da suka fi zira ƙwallaye a gasar ta cin kofin wato Serie A ta ƙasar Italiya a wannan kaka. Za mu jira mu gani waɗannan wasanni da na lissafo, yayin da Chelsea ta canjara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, Manchester United da Arsenal za su fafata, inda Manchester City za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves a gasar ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Gasar La Liga dai Madrid da Barcelona duka za su fafata wasanni, yayin da gasar cin kofin Serie A za mu jira mu gani bayan rawar da wato ɗan wasa Victor Osimhen taka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli, shin yaya za ta kasance tare da Atalanta a karawa da Juventus, wanda ɗan wasa Ademola Lookman na Super Eagles ta Najeriya yana cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta kuma yana taka rawar gani a wannan kakar ko shakka babu. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance a wannan gasa ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. A daidai wannan gabar na ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya danganawa kuma ka yi subscribing a wannan channel namu domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya akan harka ta ƙwallon kafa. A kodayaushe muna godiya da gudumar ku 100% mutane daga sassa daban-daban, wasu daga cikin gida Najeriya muna ganin gudumar da kuke bayarwa a wannan shafi, mutane da dama daga ƙasashe daban-daban, ƙasar Libya, ƙasar Saudiya da ma dai sauran ƙasashe gabaki ɗaya, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Senegal, gabaki ɗaya mutane da suke bada gudumar su a wannan shafi, muna godiya da gudumar ku a kodayaushe 100%. Na gode, sai anjima.